Uwar kuka aikata aka kawo ku nan? Ba ma wannan ba. Kai, me sunanka?
Ranka shi daɗe, sunana Huzaifa.
Kai kuma ba?
Sunana Badamasi.
Kai wancan, me sunanka? Kai, ba da kai nake ba, me sunanka?
Aƙilu.
To, Aƙilu me kuma yayi?
Suna ne.
Wani laifi kuka yi aka kawo ku nan?
Ranka shi daɗe, tsautsayi ne da sharrin shaiɗan.
Ai kowa ma in ya aikata laifi cewa yake yi sharrin shaiɗan ne. Me kuka aikata aka kawo ku nan?
Ranka shi daɗe, sata muka aikata.
Sata? To. Kai, me ka sata?
Ranka ya daɗe, na saci ƙwai ne kires ɗaya.
Ƙwai kiris ɗaya, ƙwai kiris ɗaya. Nawa ne adadin ƙwayaƙwan da suke cikin ƙwai kiris ɗaya?
Eh to, idan an lissafa za a ga guda 30 ne a ciki.
A ƙarƙashin adalci na wannan kotu nawa da za ta iya yi maka, za ta yanke maka hukuncin zama a gidan kaso na shekaru adadin iya waɗannan ƙwayayen da suke cikin waɗannan kiret ɗin.
Ranka shi daɗe, ka yi haƙuri, ina neman sassauci game da wannan hukunci da aka yanke min.
Wannan kotu mai adalci ta ƙure iya gwargwadon adalcinta da tsoron Allahnta ta yanke maka hukunci. Lokacin da ka je ka yi sata ka ji tsoron Allah? Eh? Wannan hukunci da wannan kotu ta yanke maka shine gwargwadon iya adadin adalcin da za ta iya yi maka. An gama da kai. Kai kuma me ka sata?
Ni kabin biskit na sata kwali ɗaya.
Me ka ce?
Na saci kwalin biskit ne na kabin guda ɗaya.
Yanzu kai ka rasa abin da za ka sata sai kwalin biskit guda ɗaya? Ina laifin a ce dama kiret ɗin kwai ka sata kamar yadda ɗan uwanka ya sata?
Ganin cewa ƙwan ne ya ƙare shine na saci kabin ɗin.
Amma kabin biskit guda ɗaya. A ƙarƙashin adalcin wannan kotu tawa, ta yanke maka hukuncin zama a gidan kaso gwargwadon iya adadin kwalin biskit ɗin da ka sata.
Ranka ya daɗe, ba wani rangwame da za mu a gaban haka? Kwalin biskit fa kawai fa.
Lokacin da ka je sata ka rangwama ma mai shagon? Kai kuma me ya faru ka kama kuka?
Wallahi ranka shi daɗe, ka bari kawai, wato wallahi tausaya ma kaina nake.
To ai ba kai ba ne za ka tausaya wa kanka. Mu ne nan za mu tausaya maka, kuma ka ga idona babu alamar tausayi a ciki. Me ka aikata? Me ka sata?
Shi daɗe, wato ainihin buhun shinkafa ne na sata.
Buhun shinkafa, buhun shinkafa, buhun shinkafa. To, a ƙarƙashin adalci na wannan kotu tawa, ta yanke maka hukunci. A maimakon a ce za a irga iya adadin ƙwayar shinkafan da ke cikin buhun da ka sata, an maka adalci, za a irga wannan buhun shinkafa da gwangwani, iya adadin gwangwanin da ya fita na buhun nan, iya adadin shekarun da za ka yi a gidan kaso.
Ranka shi daɗe, a duba dai don Allah a adalci. Buhu biyu fa na sata.
Buhu biyu? Buhu biyu. Buhu biyu. A da can baya kotu ta ce za ta auna iya gwargwadon gwangwanin shinkafa ka yi zaman kaso. Yanzu ta canza. Tun da buhu biyu ne ka sata, za a mai da shi mudu-mudu, iya adadin mudunan da aka samu na waɗannan buhu biyu, iya adadin shekarun da za ka yi a gidan kaso. Kotu mai adalci ta gama zartar da hukunci.